Assalamu alaikum. A hannu guda, su non-living things ba su da life, ma'ana ba su da rai. Wato do not have the characteristic of living thing, ba su da wannan halayyar na da muka zayyana na abubuwa masu rai. Ana samun non-living thing su existing, wato su wanzu as gases, iskoki haka kamar oxygen da carbon dioxide da hydrogen. Ana kuma iya samun su a liquid kamar water da mercury. Sannan kuma ana samun su a solid kamar stone dutse, iron ƙarfe da glass. To, shin akwai similarities, abin da ya haɗa living thing da non-living thing, between living thing and living thing? To, similarities ɗin dai shine dukkan suna da size, to suna da gwargwado na girman jikinsu. Sannan both possesses shape, suna da siffofinsu. Kowanne ko round ne ko kalmasa, gashi nan dai. Both have weight, kuma dukansu da living thing da non-living thing suna da weight, ma'ana suna da nauyi. Idan kuma ka zo ɓangaren differences, wato bambanci between living thing and non-living thing, daga living thing da non-living thing, shine na farko dai shine su living thing suna da life, su kuma non-living thing ba su da life. Na biyu, living thing suna ci, suna respiration, suna excretion, suna reproduction, kuma suna responding stimuli. Waɗannan siffofin su non-living thing ba sa wannan abubuwa. Sannan living thing suna movement from one place to another, yayin da su ba sa yi, non-living thing. Sannan living thing suna growth, kuma non-living thing ba sa yi. Sannan living thing suna yin shekaru su tsufa su mutu, yayin da su non-living thing ba sa tsufa su shekaru su mutu. To, waɗannan suna daga cikin bambanci ko difference between living thing and non-living thing. Sannan salamu alaikum.